Labaran mako daga MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Shugabannin Arewa sun ɗauki matakan gaggawa kan tsaro da harkar ma'adanai. Shugabannin Arewa, gwamnoni da manyan sarakunan gargajiya sun gudanar da taron gaggawa a Kaduna domin daƙile ƙaruwar kashe-kashe, sace mutane da kuma haɓaka harkar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. A sakamakon haka, shugaban ƙasa ya umarci ministan ma'adanai ya dakatar da dukkan ayyukan haƙar ma'adanai na tsawon watanni 6. Tinubu ya ba da tallafin Naira biliyan 200 ga tsofaffin sojojin Najeriya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya su taimaka da gudunmawar kuɗi ga ƙungiyar tsofaffin sojoji tare da bayar da Naira miliyan 200 domin tallafawa iyayen sojojin da suka rasa rayukansu a fagen fama. Badaru Abubakar ya ajiye aiki, sabon ministan tsaro ya hau. Ministan tsaro Alhaji Mohammed Badaru Abubakar ya miƙa takardar ajiye aiki bisa dalilai na neman lafiya. A nan take shugaban ƙasa ya aika sunan tsohon shugaban sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, a matsayin sabon ministan tsaron. Hutun makarantun Kano. Ma'aikatar ilimi ta jihar Kano ta tabbatar da cewa ɗaliban firamare da sakandare za su tafi hutun zangon farko daga ranar Asabar, 13 ga watan Disamba shekarar 2025 zuwa ranar Lahadi, 18 ga watan Janairun shekarar 2026. Jihar Zamfara ta gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2026 Naira biliyan 861. Gwamnan Zamfara Dauda Lawal ya gabatarwa Majalisar Dokokin kasafin kuɗin shekarar 2026 wanda ya kai Naira biliyan 861. 'Yan sanda sun kama Barista Muhyi Magaji Rimin Gado. 'Yan sanda sun kama tsohon shugaban hukumar Anti-Corruption Commission, Barista Muhyi Magaji Rimin Gado, bisa umarnin IGF Kayode. An tafi da shi Abuja domin ci gaba da bincike. Jihar Jigawa ta ware Naira biliyan 2 don agajin gaggawa. Gwamnatin jihar Jigawa ta keɓe Naira biliyan 2 a cikin kasafin shekarar 2026 domin matakan gaggawa da samar da kayan agaji. Shugaban hukumar SEMA, Hannafi Yakubu ne ya bayyana hakan bayan kare kasafin hukumar a majalisa. CBN ta ƙara iyakar cire kuɗi a yanzu 500,000 a dukkan mako. Babban Bankin Najeriya CBN ya ƙara iyakar cire kuɗi, inda yanzu mutum zai iya cirewa har 500,000 a mako guda, yayin da kamfanoni za su iya fitar da miliyan 5, sannan kuma a duk rana za ka cire 100,000 a kan ATM card. FIFA ta umarci 'yan wasan AFCON kafin ranar 15 ga watan Disamba. FIFA ta sanar da dokar cewa dukkan kulob na duniya su saki 'yan wasansu kafin ranar Litinin 15 ga watan Disamba shekarar 2025 domin shirye-shiryen AFCON na shekarar 2025. A cewar Roman, FIFA ta gajarce lokacin sakin 'yan wasan zuwa kwanaki 7 kaɗai. Gasar za ta gudana a Morocco daga ranar 21 ga watan Disamba shekarar 2025 zuwa 18 ga watan Janairun shekarar 2026. Ƙasar China ta ƙara tallafawa Najeriya kan yaƙi da ta'addanci. Gwamnatin China ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da tallafawa Najeriya a yaƙi da ta'addanci tare da faɗaɗa mu'amalar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Waɗannan su ne bitan labaran mako da MGR Broadcast ta tattaro muku. Ni Fatima Adam Aliyu nake cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a duk shafukan sada zumunta domin samun sahihan labarai na zahiri cikin sauri da inganci. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.